Na ce ga wanda Allah ya haskakawa suke da sirrin yadda Ubangiji yake a daren, ba zai iya fahimta ba, ko ba abin da zan iya ga masa, amma alfarma ce cikin alfarma Allah yake yin ta. Eh, shine fadlullahi ne yutihi man yasha. Alfarma ce da dare. Yana da ban mamaki fa. Wai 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 wai. In kana so ka ga dare, to je ka samo kabeji, ka ga yadda yake a naɗe a naɗe a naɗe, haka dare yake hawa hawa. Kabeji za ka duba, ko ka duba albasa guda ka auna ta ka gani, to haka Allah ya tsara shi. Shi kaɗai zan iya nuna maka ka gane da yadda yake tahowa. Kuma shi daren ganin su kake yan ka ga yadda ka san tawada, ka ɗauko ruwa ka saka a ɗiga ta, ko ka ɗaga fetur a cikin ruwa, ko kananzir ka ga ya fito, wala haka yake ɗiga shi. Ruwa ne kawai ke ɗiga shi, shine daren ɗiga shi yake. Eh, haka yake tafiya a tsare a tsare. In ka duba wasu surori a Ƙur'ani guda biyar, haka tafiyar dare ke ce wal fajiri shine farkon fitowar gari ya waye. Daga nan sai me? Sai ce wadduha. Daga nan sai me? Washamsi. Daga nan sai me? Wal asri. Daga nan sai wal laili. Haka yake tsara shi yanda ya zo da wannan surorin. Kowanne in mutum yana da ilimin abin zai ga wani abu ne a ciki. Wal fajiri, garin ya waye, amma yanayin hasken ba irin na lokacin walaha ba ne. Idan ranar ta fito wa shamsi, yanayin hasken ba irin lokacin walaha ba ne. Idan asar ta zo, hasken ga ranar ba irin wancan ba ne. Sannan har a shigo lailin, a wani ike tsara shi, sannan a jefa shi kuma ya shiga. Ya saboda haka ba zan iya ba. Ya wannan kawai zan gaya masa abu ne wanda na yi karambani na sake shi. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.